Tsohon jarumin dandalin fina-finan Hausa ta Kannywood Abida Muhammad ta amurci sabon angonta Mustapha Abubakar kwanan nan. Wannan shine karo na biyu da tsohuwar jaruman za ta kara aure sakamakon rasuwan tsohon mijinta Hamza Rijiyar Zaki, wanda ya rasu shekarun baya. Abida Muhammad tana cikin jaruman da suka taka muhimmiyar rawa wajen farfaɗo da masana'antar fina-finan Hausa, kuma tauraron ta ya haska ƙwarai da gaske. Jaruman ta zama sahun gaba cikin jerin matan da ake ji da su a farfajiyar masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa. Shahararren ɗan wasan fina-finan Hollywood Will Smith ya miƙa saƙon gaisuwa da godiya ga masoyansa da ke kafar sadarwarsa ta Instagram da harsa daban-daban har guda 43 domin yawan mabiya miliyan 10 da ya samu a shafinsa ta Instagram. Fitaccen jaruman nan ta fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood wadda aka fi sani da Zainab Indomie ta bayyana cewa tana sa ran za ta dawo harkar fim gadan-gadan ta kuma yi fice nan ba da daɗewa ba. A cewarta, tana nan tana murmurewa kuma tana ƙara kammala shirye-shiryenta domin ta dawo da ƙarfinta da kuma daushe tauraron wasu jarumai a harkar fim yanzu. Daga cikin fitattun fuskoki a farfajiyar masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa ta Kannywood mai suna Hannatu Bashir ta fito ta bayyana cewa ita fa ko da ta yi aure to tabbas za ta ci gaba da harkokinta na fim, musamman ɓangaren shiryawa da sauran ayyukan bayan fage. Fitaccen jarumar dai ta kuma ayyana cewa kawo yanzu ita ba ta da wata sana'a da take yi wadda ya wuce harkar fim ɗin, sa'annan kuma a shirye take da ta bar fitowa a fina-finan, wato acting, da zarar ta samu miji ta yi aure.